Sunana Alhaji Abubakar, wanda aka fi sani da Jikan Malam.
Ba kwanaki wani a jaka ita ko mota Allah ya haɗa shi da tantan. Kawai ya buge tantan suka yi buji-buji.
Kamar yadda aka tambayi tarihin rayuwata, an haife ni a unguwar Gama a Brigade nan layin 'yan dusa. Kuma na taso a ƙarƙashin makarantar Malam Kamisu mai almajirai a nan layin Rijiya, a nan ne makaranta ta allo. Kuma Allah da hikimarsa akwai a Alhaji Malam Usman wanda aka fi sani da Ɗan Marayan Zaki, shine halifan Malam Lawan Ƙalarawi, Allah ya ji ƙansa. A sanadiyar zuwa da muke haka da abokai muna zuwa unguwar, to sai ya zama na cewar kayan wa'azi sai mu gansu a tare lokacin za a ɗauki kaya a tafi Shahuci, can inda Ƙalarawi yake wa'azi. To a matsayinmu na wanda muka ga kamar mu aikin ƙarfi muke a wajen, sai in ga ana ƙyamar kayan lasifika da inji, sai in ga da an kowa yana gudun zai ɗauka. Sai nake cewa to ba matsala, na tambayi Alhaji na ce to zan zo riƙa kai kayan. To zan ɗauki kayan wa'azi zan kai, kayan wa'azi in kai ina makaranta dai. To daga nan Allah da hikimarsa har ta kai cewar duk lokacin da Malam ya zo sai ya ce mu je mu ɗan fara ƙira'a haka. Daga dai jan baƙi dai muna ɗan ƙira'a muna ɗan taɓawa, kuma har Allah ya kai ga muka yi yawo namu na kanmu. Eh, inda na samo sunan Jikan Malam, wato da yawa akwai mutane wanda suke a sauraron wa'azina. To kuma sai su riƙa ce min Jikan Malam. To mutane da yawa sun yo ca, kowanne sai ya zo ya tambaye ni, ya ce wai malam ɗin to malam wa? Kai Jikan Malam ne to malam wa? Sai in ce a'a ai Jikan Malam. Ni dai a haka nake a Jikan Malam. Kuma Allah da hikimarsa kakana maƙeri ne. Kuma a tarihin kakana shine kusan sarkin ƙira ma na Daura gaba ɗaya, tunda asalin mahaifiyanmu 'yar Daura ce.
Yau hata talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa ya ɗan wake.
Eh, wannan shafuffukan sada zumunta gaskiya yaran ba sa mun adalci. Kuma mutane da yawa da hukuma na samu matsaloli. Amma da yake gwamnatin ƙasarmu ta Najeriya gwamnati ce mai adalci wadda za ta iya ɗaga wa mutum ƙafa, an san neman abinci yake. Amma a dalilin wannan yaran gaskiya sun jefa ni a matsala sosai, na ɗan gamu da matsaloli. To kuma abin tun da dai akwai masoya a ciki, wasu manyan mutane ne, duk abin da aka yi su ce kawai sun yafe min. Wani ma sai ya ɗau kyauta ya ban.
Ya ce akwai giya a gidan aljanna, akwai madara a aljanna, sannan akwai 'yan mata a gidan aljanna.
Eh to abin ne na gani gaskiya salon ya kamata mutum ya tafi da zamani. Da ina da mai jan baƙi, ya rasu. To duk inda muka je za a ja baƙi. To abin yanzu kamar jan baƙi haka da fassara sai ya zama na cewar mutane ba za su taru ba. Ba za su taru ba in kana tafsiri. To amma sai abin ya zama cewa da littattafai da hadisan Annabi da kuma littafi haka na shikayoyi wanda za su nishaɗantar da mutane da hikima. To sai a sa a ciki kuma a yi amfani da samari a riƙa faranta musu rai yanda za su ga ba a ƙyamace su ba.
Yar miliyan 1 mutum zai riƙe ne wa almajiri kallon banza.
A bana rubutawa. Wani ya taɓa min tambaya akan local government 44. Na lissafa na ce gaskiya ba rubuta nake ba, kuma wani ƙudura Allah. In dai ba kamar na riƙe makirfo ba, a haka local government tara ma ba za su zo ba. Amma lokacin da na riƙe makirfo na ga da jama'a a gabana, to zan iya lissafa local government 44 da ka.
Wallahi ina da duk annabawan Allah ba shi ma zaune.
Eh to wannan a misali ai duk abin da ka yarda da shi ka gaskata shi dan ka rantse, wannan tambayar ba wannan ya kamata ka min ba. Wannan tambaya ce ta abin da ya shafi malamai. Sai dai kawai ɗan jan kunne da kashedi, da kuma akwai manyan mutane wanda zan je gabansu su ce don Allah abubuwa da Allah in gyara harshe na.
Kai talaka ka kiyaye kunan masu kuɗin nan, billahi lazi zaka sha kunan alaka.
Eh gaskiya albarkacin wannan karatun na samu alfarma ta sanin mutane manya wanda Allah da hikimarsa ko a hasashe na a yanda nake gani ko lecturer na zama hanyar da na samu wajen manyan mutane ba zan gansu ba. Amma a dalilin Alƙur'ani na je ƙasashe na gefe-gefen nan wanda an karɓe ni irin taron da ake wa babba. To wannan abun ya ƙara min daraja. Babban buri na har ga Allah, abin da yake raina an ga talaka ya fita daga cikin ƙunci na rayuwa.
In fa kana zuwa Abuja ba ka da kai zuciya nesa, wallahi jinin ka sai ya hau. A yi ta shawara akan 9,000. 1,000 za ka canza sai ka laɓe, kar ka canza wa dai idan ci jaka. Ka ga dan.